Kotun jiha da ke zama a Bompai a cikin jihar Kano ta ba da belin fitacciyar mai amfani da shafin TikTok ɗin nan Murja Ibrahim Kunya. Kotun a ƙarƙashin Nasiru Saminu ta ba da belin nata a ranar Litinin, bayan cika wasu dokoki da aka kafa mata. Matakin bayar da belin dai ya biyo bayan dogon hutun da kotun za ta tafi, inda ta sanya sharaɗi ga Murja Ibrahim Kunya na daina wallafa komai a shafukanta na sada zumunta har sai an kammala shari'a. Haka kuma kotun ta buƙaci Murja ta kawo mutane biyu da za su tsaya mata, har ma ta umarci Kwamishinan 'Yan Sanda na Kano ya sanya ido kan Murja Kunya don ganin ba ta karya doka ba. Yanzu haka dai Murja Ibrahim Kunya ta shafe tsawon kwanaki 35 cikin tuhumar da ake yi mata, wadda ta kai ga bincikar lafiyar ƙwaƙwalwarta. Faisal Haruna Yabanya 24.